نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake dawowa a darasinmu da muke gabatarwa na wannan daura a cikin littafin manzuma ta qawaid al-fiqhiyya ta al'allama Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di. A jiya mun tsaya a baiti na 15, ma'ana mun karanta 14, za mu shiga 15 don a tantance da kyau. Ya ce muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah kuma ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljanna firdaus al'a'la ta kasance mu kuma mu da ku gaba ɗaya. Malam ya ce wa min qawa'idi shari'ati taysiru fi kulli amrin nabahu ta'siru ko nabahu ta'siru. Irin wannan malam ya ce a haddace. To dan abin da zan ƙara shine waznin da aka wato gina littafin a kansa ya kamata ka fahimci shi. Kaga wa min qawa'idi shari'ati taysiru mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'ilu fi kulli amrin nabahu ta'siru. Kaga in kan riƙe wannan ka hada, ina ganin shawara ce na kawo ba mun ce dole sai kai haka ba, ka hankalta ma wannan. To yana daga cikin ƙa'idodi na shari'a, at-taysiru shine sauƙaƙawa. Akwai sauƙi, ita kanta shari'ar asalinta sauƙi ce. Domin da za mu bi shari'a a cikin kowane al'amari da mun samu sauƙi a rayuwarmu. Duk tsananin da kuka ga an samu ko a ƙasashen musulmi ko a ƙasashen da ba na musulmai ba, to sanadiyar wannan wahalar ƙin bin shari'ar musulunci. Sai dai shaiɗan zai nuna maka bin musulunci wahala ne. Shi yasa kuke ganin turawa da kafafen yada labarai na turawa kullum abin da suke nunawa musulunci wahala ne da shi. Me yasa suke wannan? Saboda idan baka fahimci gaskiya ba sai a zo a yaudare ka. Yanzu mu a kalle mu, a kalle ƙasashen turawa, suna da arziki da suka sata bayan wanda suke ɗan kaɗan da shi yana can a wajensu. Arzikin duniya ba a wajen mu yake ba, ko ba haka ba? Motoci na duniya mu sai an kashe galibi ake kawo mana turist ko tuwaris, ko ba haka ba? Sutura ma muna samun tamu wadda muke yi, amma dai irin tasu sai dai a kawo kosho ko gwanjo. To amma kuma me yasa suka fi mu tsoron duniya? Saboda babu addini tare da su. Shi yasa kada ka sa tsammanin America da Rasha da waye cikin sauƙi suke. Duk inda babu addinin musulunci ba sauƙin rayuwa. Idan da za ka je ka ga yadda suke rayuwa, da sai ka gode ma Allah. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu fahimta. Kuma da za a bi musulunci wallahi da za a samu sauƙi a duniya gaba ɗaya. Yanzu duk yaƙe-yaƙen da ake yi a duniya sanadiyyar su rashin bin addinin musulunci ne. Saboda wannan fawa tana son ta zalunci wannan fawa, wannan tana son ta zalunci wannan, sai a yi ta yaƙi. Kai tsammanin ka muna cikin yaƙi ana yaƙe-yaƙe waɗansu wurare. Yau yaƙin da ake yi na Rasha da Ukraine duk duniya faɗa min yaƙin da ya kai shi. Babu. To da haka kakka sa tsammanin al'ummar da ba ta bin addinin musulunci tana cikin sauƙi. Addinin musulunci shi karan kanshi sauƙi ne. Duk wani abu da ka gani a cikin musulunci ana cewa a'a akwai tsanani gare shi. Idan aka koma aka hankalta sai a gane sauƙi ne, amma jahili ne bai gane ba. Walakum fil qisasi hayatun. Allah ce cikin kisasi akwai rayuwa. Sai wani ce a yau ya za a kashe mutum kuma ce an yi rayuwa? Ko ba kan ba ne? Ya kamata a ce cikin walakum fil qisasi mautun. Haka zahiri zai baka. Amma me ake nufi da hayatun?
Saboda idan aka tabbatar da shari'a ta kisasi, to wanda ya san in ya kashe za a kashe shi, zai kashe. Hayatu ta samu. Idan mutum ya kashe mutum ba a yi kisasi ba, aka bar shi yana yawo, za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba? Idan an kashe shi, yan uwan shi ba za su kai ɗauki ba? Za su kai ɗauki, za a yaƙi ko ba za a yaƙi ba? Mutum nawa za a kashe? Suna da yawa. Shi yasa aiki da musulunci shine sauƙi. Hatta da waɗannan abubuwan nan, galibi abin da suke tallata ma duniya abu biyu ne mai hattara. Galibi abin da ya shafi musamman hudud, a ce idan mutum ya yi zina za a yi masa bulala 100, ko ba haka ba? In mutum ya yi sata za a yanke masa hannu. Ai ba haka ne aka ce za a yanke hannu ba. Wace irin sata ce? Akwai sharuɗa. Amma ba sa faɗan wannan. Ba duk sata mutum zai yi ba a ce an yanke hannunsa, sai an bi sharuɗa gaba ɗaya. Haka zinan ma akwai dokoki, akwai shaidu. Idan aka samu shaidu uku ba su kai huɗu ba, ko da ya yi zinan ma, su shaidu su za a yi wa huɗu. To amma kaddarta an kashe mutum ya taɓa yin aure, ya yi zina. Auren ma shi ma ba aure ba ne kawai. Idan aka yi mutum, aka ɗaura wa mutum aure da mace, amma wannan matar ba su yi kwanciyar aure da ita ba, sai ya saki ta. To sai aka same shi ya yi zina. Wannan hukuncin na cewa in mutum ya taɓa aure a kashe shi bai hau shi ba. Ba muhsin ba ne. Kuna ana fahimta ta? Kenan mutumin da ya yi aure kuma ya je ya saki matarsa, ko yana da mata ya je ya yi zina, kaga shi aslan bannar tashi yana da wurin da zai biya buƙata, amma saboda yana son ya ɓata al'umma ya yi wannan. Kuma idan muka bar zina ta yaɗu, za a ɓata 'ya'yan mutane. To irin waɗannan mutane jarafim ne, virus na al'umma, dole sai an kawar da su. Kuma da ake son a kawar da su don mene? Don jama'a ne ta tsarkaka. An yi sata, an ce an yanke hannun mutane, an ce Abul Ala al-Ma'arri, zan faɗi wannan saboda munasaba, wani sha'ir ne, failasuf kuma. Wasu sun ce ya mutu ma a matsayin kafiri, wasu sun ce daga baya ya tuba. Wannan dai sha'ani ne na Ubangiji, shi ya san me ya faru. Yace yadun bi mi'atay asjadin wudiyat ma baluha quti'at fi nisfi dinari. Tanaqudun ma lana illa sukutu lahu wa an na'udha bi maulana min an-nar. Yace yadun, hannun ɗan adam, bi mi'atay asjadin, asjad zinari ake nufi, ba sai an ce zahab ba. Wato hannun da za a ba da diyarsa dinari 200, mi'atay asjad, wudiyat daga diya ne, asalin diya wudiya ne, sai aka shafe wawu. Ya ce ma baluha quti'at fi nisfi dinar. Ya za a yi a ce in mutum ya saci nisfu dinar kuma rubu dinar a yanke hannunsa? Can 200 nan kaza, ya ce tanaqud, akwai cin karo da juna can ga bakin shi. Ma lana illa sukutu lahu wa an na'udha bi maulana minan nar. Bayan ka ce an yi tanaqud kuma ka ce ma lana illa sukutu lahu, sai dai ku shiru. A wannan ai izgili ne. Wa an na'udha bi maulana minan nar. Sai wani malami ya masa raddi, ya ce yadun bi mi'atay asjadin wudiyat lakinnaha quti'at fi nisfi dinari. Izzul qana'ati aghlaha wa arkhasaha dhullul qana'ati fafham hikmatal bari. Wato wannan hannun da an ka ce da dinari 200 ake ba da diya, an gane ko? Amma kuma a yanke ta a lokacin ta yi sata rubu dinar. Yace izzul qana'ati aghlaha, abin da yasa ta yi tsada a wancan lokacin tana tare da wadatar zuci, ba taɓa kayan kowa ba. Wa arkhasaha, abin da yasa ta yi arha, dhullul qana'ati, kaskanci na rashin kamun kai. Yace fafham hikmatal bari, ka fahimci hikimar albari shine Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yana daga cikin abin da nake kira zuwa ga ɗaliban ilmi, idan muna karanta waɗannan ƙa'idodin bayan mun yi sharha su game da shari'ar mu, mu rinka ƙoƙarin nuna mahasinu shari'a al-islamiyya wa shubuhat al-muthara hawla hadhihi shari'a al-gharra, domin mu kwantar ma mutanen mu da hankali su gane abin da musulunci ya zo da shi shine daidai, ba abin da su turawa suke faɗa ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wa min qawa'idi shari'ati at-taysir, yana daga cikin ƙa'idodin shari'a a sauƙaƙa, fi kulli amrin nabahu ta'siru, dukkan al'amarin da nabahu, asalin nabahu abin da ya sauko masa, ta'sirun tsanantawa. Don an gina ta ne akan mi? Akan sauƙi. Allah ya ce yuridu Allahu ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra.
Manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisi na Abu Huraira wanda yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim, idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. To sai malamai suka ba da misali, an yi ma mara shi lafiya izini ya yi taimama idan ba zai iya alwala ba. Ana sanyi kuma kana da ciwo wanda baya son sanyi, sai aka ce a kai taimama ko da ga ruwan, domin fa in lam tajidu ma'an kala biyu ne, hukman wato haqiqatan aw hukman. Haqiqatan a rasa ruwa, hukman kuma ga su ba a yi amfani da su. Mara lafiya ruwa sun koma kankara, ko ana aka yi wani sanyi ruwa sun koma tamkar kankara, ba wanda zai ce maka kai alwala, kai taimama, domin rayuwarka shari'a tana hankalta mata fiye da ibada. Idan ka yi arwalla da ruwa masu sanyi, an gane ko, tana yiwuwa ka ɗauki ciwon da za ka mutu, to in ka mutu sallar ta tsaya. To ka yi taimama, in ka yi taimama lokacin da sanyi ya wuce kuma sai ka ci gaba da sallah. Kaga an yi ribatu da abubuwa guda biyu. Misalin kamar mutumin da yake kan balago, an ba shi dama ba sai ya yi azumi ba, an gane ko, yana da dama ya yi iftar, yana da dama ya abin nan, shi ma nan zaɓi ne, an gane ko. Mutumin da bai iya sallah a tsaye, ya zai yi sallah? Ita a zaune yana yin zaune, idan ba zai iya ba ya kwanci mana, an gane ko. Mutanen da aka ba izini su bar sallar juma'a a shari'a, ko ba haka ba? Mutumin da yake kan balaguro ko juma'a ai bata zama wajibi a kansa ba, da sauran da shari'a ta yi ma uzuri. Yana daga cikin abin da muke samun matsala, wani bai sallar juma'a ba sai ka ce a wannan mutumin ai kai wannan ya kamata a fitar da shi daga cikin musulmi. Ba ya gaya maka ai akwai uzur as-safar, mace juma'a ba wajibi ba ne gare ta ta zo ta yi sallar juma'a, ko ba haka ba, da sauransu. Kuma mutum yana kan balaguro an ba shi dama ya ƙasar sala, azhar da la'asar da kuma isha, su ne ake ƙasar ko, kamar yadda nasoshi suka tabbatar da wannan. Kamar jama'a bai da salatai, in ana tsananin ruwa ko akwai abin nan gari an yi ruwa akwai tabo da laka, mutum ba zai iya fitowa ba, sai to ba laifi, an gane ko. Wasu malamai suka ce har yankunan da ake tsananin zafi ko sanyi, azahar da la'asar ana haɗa su, ce ba matsala inda akwai uzuri shikenan, domin alhukmu ya duru ma'a illatihi wujudan wa adama. Rashin karanta waɗannan ƙa'idodin ya sa da yawan ababen da mu musuluncin sauƙi ne kawo ba ma san akwai sauƙin ba, sai mu je mu ta yin abin nan. A ce ana ruwa gari ya cika da ruwa ba a ɗauke ruwa kuma ce dole sai mutane sun zo masallaci. Wa ya ce? Kai ba ku fahimci addinin ba. Allah ya kyauta. To wannan ka'idar za mu bar ta haka mu je ka'ida ta gaba. Yace وليس واجب بلا اقتدار ولا محرم مع اضطرار، وكل محظور مع الضرورة بقدر ما تحتاجه الضرورة. وليس واجب, ba wani abu da yake wajibi a kanka, bila iqtidarin, in ba za ka iya aikata shi ba. Domin mi? Domin Allah da ya halice mu ya fi kowa sanin halin ɗan adam. Har kai da kanka Allah ya fi ka sanin kanka. Dan yanzu yadda jini yake gudana a jikinka baka sani ba, yadda zuciyarka take bugawa baka sani ba, ya jikinka yake aiki daga can ciki baka sani ba kawai. Amma Allah subhanahu wataala ya san komai da ke da alaƙa da kai. Shi yasa duk abin da Allah ya dora ya ce wajibi ne, to yana daga cikin abin da ake kira wato almawani, abin da zai hana wajibi ya hau a kanka idan ba za ka iya aikatawa. Domin duk shari'ar da aka ɗora ma ɗan adam ba zai iya yin ta ba, to ƙarshe ba za a yi shari'a ba ne. Shi yasa turawa da suke kawo dokoki a ƙasashenmu, kun sa abin da yasa dokokin ba sa cin nasara? Saboda dokokin na farko ɗan adam ya yi su. Ilimin ɗan adam ƙasir ne. Shi baturen tana yawa bai taɓa zuwa Afirka ba, bai san Afirka ba. Tana yiwa ma labarin Afirka ke ji, tana yiwa shi bai ma yi dokar da a ɗora ta Afirka ba, shi ya ɗora ta ne akan al'ummarsa, ko a al'ummarsa tana yiwa kuma a wani yanki. Yanzu kun ga in ƙasar Ingila da ake ce ma Ingila, an gane ko? Akwai waɗansu yankuna waɗanda ba dokar da ita Ingila take aiki su suke aiki da ita, kamar yankin Scotland. Scotland suna da nasu yare a Ingila, kuma dokokinsu na shari'a daban da na ita waccan Ingilar. Me yasa?
Saboda ɗabi'o'in ba ɗaya ba, al'adar ba ɗaya ba, yankin ba ɗaya ba. Shi yasa duk shari'a ta duniya banda ta Allah ba shari'ar da za ta iya haɗa duniya gaba ɗaya. Shari'a Amerika ba za ta yi a Rasha ba, ta Rasha ba za ta yi a Amerika ba, ta Faransa ba za ta yi ba a Amerika. Amma ta Allah ta shafi kowa da kowa, saboda ilimin Allah bai taƙaitu ga wata al'umma ba, bai taƙaitu ga wani zamani ba, bai taƙaitu ga wani lokaci ba. Ash-shari'atu salihatu li kulli zamanin wa makan. Shi yasa kuke ganin al'ummomin duniya suna ta karɓar musulunci, don addini ne wanda ya dace da ɗan adam, muwafiqun li fitratil insan. Amma dokar da duk aka kawo wanda ba ta Allah ba ce, kana ji kana gani, kai da kanka kake gani an aza doka amma ba ta aiki, wala ba ta aiki. Mutane da dama abin suka ga wasu. Duk dokar da za a kawo ba za a yi gyara ɗan adam ba. Allah da ya halicci duniya, halicci ɗan adam, shi kaɗai zai iya kawo dokar da za ta gyara ɗan adam. Allah ya kyauta. Ya ce to duk abin da ya zama to wajibi ne aka ɗora maka shi ba za ka iya ba, an ɗauke maka. Wala muharramun, duk abin da Allah ya haramta maka, ba wai ana nufin abin ba haramun ba ne ko ba wajibi ba ne, a'a, gittowar mani ya ɗauke maka shi. Intabihu, da an ce walaysa wajibun bil iqtidari, ba a nufin abin ba wajibi ba ne akan ka, a'a, fil asli wajibi ne, amma uzurin da ya gitto sai aka ɗauke maka wajibcin. Idan uzurin ya wuce kuma abin ya dawo matsayin shi da wajibi. Wala Muharram kuma ba a ce babu haramun, a abin asalin sa haramun ne, amma idan darura ta gitto to ta zama to mani, sai a cire maka haramcin saboda wannan darura. Mun gane wannan ko? Nassoshi Allah ce fattaqullaha mastata'tum faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha. Kun gani, ukriha. Nan muna da kissoshi, kuna gani kalma ce ta kafirci, amma mutum ya faɗa aka ce a tunda cilasta da shi aka yi ba matsala. Gani sauƙi na addinin musulunci. Kafirai ne sun tare ka, shi ce to kai ka ce kai kafiri ne ko hannu, sai mutum ce shi kafiri ne, kenan sai su bashi. Amma ai Allah ya sa abin da ke cikin zuciyarka. Shikenan. Kaga wannan sauƙi ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza nahaytukum an shay'in fajtanibu. Ko ba haka ba ne? Hadisin Abu Hurairah ne cikin Sahih Bukhari da Muslim. Yace to wa kullu mahdhurin ma'a darura, duk abin da ya zama to mahzur, intabe, akwai mahzur da zalu, akwai mahzur da za'un. Ya an ce mahzur da zalun ana nufin abin tsoro. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, at-tahdhir. Akwai kuma mahzur, zu, zur da za'un, yana nufin al-man'u. Shi yasa doka hana fita yawon dare ko wani abu sai a kira ta hadhur tijwal. An gane ko? An hana ka ka je ka yi yawo. To na wato nan kullu mahzurin, dukkan abin da aka hana, to ma'a darura, in yana tare da darura ko darura ta shigo, bi qadri ma tahtajuhu darura, za a kaddara shi gwargwadon darura. Shi yasa waɗannan ƙa'idodin suka ce la wajiba ma'a ajzin wala muharrama ma'a daruratin. Wannan baiti na 16 kenan. Na 17, wa daruratu tuqaddaru bi qadariha. Kina ad-daruratu tubihu al-mahdhurat da ake cewa darura tana halatta abin da ke haramu, amma bi shart sun kace tuqaddaru bi qadariha. Sannan ita kanta darurar ba wai haka za a saka maka ita ba, akwai dawabitu darura. Ya kamata cikin ilimi na al-maqasid ash-shar'iyya a karantar da mutane shi. Ita kanta darurar sai in shari'a ce za ta ce wannan darura ce ba kai ba. Saboda idan aka bar mutane aka ce darura su su kaddara maka su darura, to duk wani haramun sai sun mai da shi haram. Akram Allah ya ce wallahi da yaran darura, lalura. To kaga kowa ma sai ya ɗauki duk wata matsala lalura ce. A'a, ita shari'a ita za ta gaya ma abu kaza lalura ne. Ka'ida alal aqalla guda biyu. Na farko ta zamanto daruratun muhaqqaqa la muhama, tabbatacciya ce. Na biyu ya zamanto la tariqa, an gane ko, lil hiyadi anha, ma'ana babu wata hanya ta halatta wadda za a bi a biya buƙatar, dole sai haram. Kuma ta zamanto muhaqqaqa, tabbatatta ce, ba muhama ba ce, kawai zato ne ake yi. Ina fata an fahimci. Mutum ne zai je Misali, ya zo bashi banki, karɓi bashin bankuna, amma yana da gidaje fa. Ku dibi yadda musulmi suke wasa da shari'a. Kana da gidaje, mutum zaka gani yana da gida 15, 20, amma ya je banki karɓi bashi. Ya ce a karan kalla da lura ce, ina da lura take? Kai da ke da gidaje, ka sayar da gida ɗaya ka biya bukatocinka. Ina zarura take a nan? Babu. To sai ta zama to kuma muhaqqaqa. Muhaqqaqa tabbace zarurar ta sabko, hakikatan akwai zarurar. Na biyu, ba wata hanya ta halatta wadda za a bi a samu wannan biyan buƙata. Da haka bincike ne, malamai sun san shi, ba wani darura ya kamata a ce a yi mutane bayanin sa ƙwarai da gaske, saboda kada mutane su ɗauki shari'a wasa, kowa ya halatta maka sabin da yake so bi hujjatul darura wa bi hujjatul khilaf da sauransu. Allah ya gane da mu. To ga aklul maita, mun ba da misali a jiya, mutum yana cikin daji ba abinci, sai iske mushi, shikenan ba yadda za a yi sai ci mushen. Kuma in zai ci mushen, malamai suka to za a duba to qaddaru bi qadariha. Idan garin da zai je kusa ne, ma'ana nan ɗan lokaci kaɗan zai kai, sai ya ci, shikenan. Idan kuma wurin akwai nisa, bai san ma inda zai je ba, sai ya ci kuma ya yi guzuri, saboda bai yiwa sai ya yi tafiya mai tsawo bai samu abinci, ya ce ya dawo, sai ya yi guzuri. In ya je wani wurin kuma har yanzu babu, sai ya ci guzurin nashi. Yana tafiya da ya kai inda akwai abinci, shikenan. Tuqaddaru bi qadariha. Da aka cewa ad-darurat tubihu al-mahdhurat, labudda an tuqayyad hadhihi al-qa'ida. Ad-darurat tuqaddaru bi qadariha. Allah ya kyauta. Wanda kuma yanzu ma wannan ya shafi ƙasashen musulmai, musamman ɓangaren wato likitanci da tiyata, saboda galibin masu yin tiyata musamman a can ba shekarun baya ba ma musulmai ba ne. Yanzu an samu 'ya'yan musulmi suna karatu, amma daktocin da musulmi sun yi karanci. Dole in za a wata tiyata, dole za ku iske ba waɗanda suke musulmai ba ne, ko kuma ko musulmai ne mazaje. To ka gani, in ba zarura ba, me zai sa a ce mace sai an yi mata tiyata kuma namiji ne zai zo yi mata tiyata ya ga jikinta? Kaga sai zarura. Wanda kuma wannan wurin dole duk wanda suke cewa kada a yi karatu, kada a sa 'ya'ya mata su yi karatu, to wannan lalurar mu yi kaka da ita. Kana limamin juma'a, matarka ba ta da lafiya, kuma babu dokto sai misali sai namiji, wani wurin ma arne. In ka ce ba za a fasa ba kuma ta mutu, dole ka yadda. To kun gani, ya kamata mu zama muna da hangen nesa. Ina fata ana fahimta ta. Mu umma ce da ya kamata mu ne za mu koya ma wani, ba koya mana za a yi. Bai dace mu dogara da wani ba, wani ne ya kamata a ce ya zo ya ɗauka gare mu. To da wannan ne ma yake sawar su turawa suke samun sirrin ƙasashenmu, da wanda suke farlanta mana dokokin da suke buƙata. Mu mutane, su mutane, amma saboda su suke da ilimi na kere-kere da ci gaba, sai su farlanta mana abin da ba ma so. Ka ce ba za ka yadda ba, ba za ka yadda ba, su ce to mu kuma ba za mu yi kaza ba, za mu yi kaza. Kana ji kana gani, dole su buɗe asibiti, su buɗe coci. Ya za ka yi? Sai su ce a asibitin tare da cocin yake, su masu aikin asibitin tare suke sallah a cocin, kuma ba za su yi wa ba su zauna ba za su yi addinin su ba. Kuma ƙarya ne, a can ma ƙasashen su akwai wanda zai shekara 30 ma bai je cocin ba. Allah ya kyauta. Sai mu je zuwa ga wato ka'ida ta gaba, shine a baiti na 18 ya ce wa tarji'ul ahkamu lil yaqini fala yuzilu shakku lil yaqini. Wa tarji'ul ahkamu lil yaqini, hukumce hukumce na shari'a suna komawa ne zuwa ga akan yaqini, abin da an ka tabbatar da shi. Shari'a ba shakka ba ce, abin da ake gina ana gina shi ne akan mi? Akan yaqini. Amma fala yuzilu shakku lil yaqini, ba za a wato shi shakku ba zai kore yaqini ba. An gane ko? Akwai hadisi na abin nan Abbad bin Tamim, sahabi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Abbad bin Tamim daga amminsa yake cewa ya zo zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana tambaya, mutum ne yana sallah sai ya ji kamar dai yayi iska. An gane ko? Sai ce la yanfatil aw la yansarif, kada ya juya hatta yasma'a sautan aw yajida riha, sai ya ji sauti ko iska. Saboda shine yaqini, shedan da ka fara sallah duk wani bala'i zai kama shi. Shi yasa wani da an yi kabbarar farko To ya fita sallah ba. Kawai tunaninsa nake nufi. Sai an ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, sallallahu sai ce kai an mun kawo bakin iyaka. Wallahi da ruku'in farko da raka'a farko da ta biyu da ta uku da ta huɗu duk bai san me ake yi ba. Shi ne yana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Iya, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Fat! Kuma dama ana ƙare sallah an kira shi ta waya sai danna assalamu alaikum. Shikenan. Ina ruhin sallar? An ce ayi ruku'i, an ce ayi sujada, to ba a ce akwai natsuwa ba, akwai istihdarul qalba, babu tumanina ne. Duk ina wannan yake a cikin sallolin mu? An gane ko? To da haka yana da kyau ɗan uwa mu fahimci cewa shakkan nan ba a yarda da ita ba. Duk abin da ya zama to shakka kake yi, to kada ka yi amfani da shi. Shi yasa malamai suke cewa misali mutum ne ya yi alwala, bayan ya yi alwala shi kenan yana tsakar tafiya an tada sallah sai shi ɗan ya ce kana son ka shiga kai sallah, sai shi ɗan ya ce kai ka koyi alwala, sai kowa kana shakka ko a'a alwalan nan taka ko akwai ta, yau me na shakka, ina hujjar ba alwala? Babu. Wannan yana daga cikin abin da yawan masu waswasi, ciwon waswasi yake kama su. Sai ga mutum kullum yana cewa malam ni kullum waswasi nake yi. Yo waswasin akwai ka'idar shari'a da baka aiki da ita. Shedan ya fahimci baka aiki da ita, shi yasa kawai yake wasa da hankalinka. Ka ce kana shakka, kai ka san kayo alwala daga gida, ka fito, an ka yi awa ɗaya biyu cikin gari kana yawon ka, za a yi sallah, za ka shiga sahu kai sallah, kuma ka koma shakka akwai alwallaka. To in babu ta, me dalilin da yake nuna babu ta? Babu. Kawai ka shiga kai sallah. To irin wannan ciwon wasu yana kama mutane da dama, zai zan ciwo a ƙarshe gare su. Daga mutum kullum shakka yake yi wai ko alwalarsa, a yayi, yalla yayi fitsari, yalla ya je yayi kaza, yalla yayi kaza. Sai shi ɗin ta sama irin waɗannan ababen. Ka misali na biyu, idan mutum yana shakka ya saki matarsa ko bai sake ta ba, ya za a yi? Shakka ne ba. Ya za a yi mutum yana shakka ya saki matarsa ko bai sake ta ba? Ya fa'ida tafi. Idan mutum ya yi shakka raka'a nawa ya yi a cikin sallah, an gane ko? Shikenan kana sakar raka'a, kana cikin sallah sai shi ɗan ya zo ya buga maka. Dama dai matsalolin duniya suna da yawa, ya ɗauko ta can da ta can da ta gabas da ta yamma, matsala ta gabas da yamma da tukuru da arewa ya haɗa ma. Babu sai ka jika shi yanzu raka'a nawa aka yi. Kaga in kai kaɗai ne dai da dama, in kuma kai ne limami da yanzu kan sai ka yi ci duhu, kirdado za ka kai ɗauka hannu. Kawai in ka ga inda kamata kai zauna ta haka ta an ce subhanallah. To da kai ba baka sani ba. In kuma ka zauna ka ji jama'a sun shuka ce why why? Ana fahimta ta? To da haka in kana shakkar raka'a biyu ne ko ɗaya, to ɗaya za ka ɗauka. Tun da ka yi shakka, in ka cika sallah sai ka yi sujudu sahwi. Kun gane ko? Sun ka shakka misalin kuma idan shakka al-muhrimu fi adad al-ashwat. Idan al-muhrim mutumin da yake aikin hajji yayi shakka akan ashwat, asalin ashwat jam'i ne shautu, kewayawa, ma'ana kana tawafi nan yake zance. To tawafi ne, kana tsakar tawafi, musamman tawafi idan mutane suna da yawa wani lokacin zaka jima baka kare ba, ko in ka hau sama, saboda tawafin kasa yafi sauƙi, amma saboda yawan jama'a wani lokaci to sai ka manta nawa kai. To kawai sai ka kaddara, in kana tunanin biyu ne ko uku sai ka ɗauki mi, sai ka ɗauki biyu shine tabbas, sai ka cika. To amma in ka kare tawafi babu sujudu sahwi. Da wani mun ce akwai sujudu sahwi a abin nan. To shi a abin da babu sujudu sahwi. Eh, babu wannan. Wannan kenan. Wanda malamai suna kawo kissar wata matsala da ta faru a cikin sallah wajen adadin raka'at ɗin. Ana tsakar sallah, ana sallah, sai limami ya bata. Da ya bata, shikenan sai aka samu mutum guda cikin masallaci shi kaɗai ya gane. Yana subhanallah, subhanallah, subhanallah. Liman dole sai da tashi karo raka'a ɗaya. Cikin tara'if malaman fiqh suke kawo wannan. Sai to kai liman ya ce eh gaskiya ne sallah bata cika ba. Sai abin ya zama abin mamaki da shi da liman, shi kaɗai ya gane liman ya yi kuskure. Sai to kai aka yi ka gane? Ya ce to gaskiya shi in ana sallah a raka'a ta farko zai shiga gidansa ne a tunani. An gane ko? A raka'a ta biyu ya ce zai ɗauko harawa. Mun san harawa ko?
Ya ce a raka'a ta uku ya kai ma jakin shi harawa, ya ci ya ƙoshi. A raka'a ta huɗu ya dawo gida. Ya ce sai ga sallah liman har ya kai sallama kuma bai dawo gida ba. Ya ce to sallah da ya gane akwai abin da ya rufa a cikin ta. Shi ta nan da ya gane cewa liman bai cika sallah ba. Don ya ga yana ba jaki harawa, bai ƙare ba jaki harawa ya dawo gida, sai ya ji an ce assalamu alaikum, ya ce sallan nan da saura. Allah ya kyauta. Wannan ana kiran shi al-asl. Wannan ƙa'ida tana da koma zuwa ga al-usul allati buniya alaiha shari'a. Malamai suna da wato abin nan akan ta. Ƙa'idodi ne wanda wata rana ya kamata a yi karatu kansu, kamar al-aslu fil ashiya. Kaga na al-aslu fil kalami al-haqiqa. In an ka ce magana ce a akwai cikin alqur'ani ko nassi, kun ga ƙa'ida ce fiqhiyya, amma za ta shigar da mu cikin alqur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Al-aslu fil kalami al-haqiqa. In ka ce maganar nan ba haƙiƙa bace, sai ka kawo dalili, domin haƙiƙar ita ce asali. Kun ga waɗanda suke cewa alqur'ani kamar shi al-batiniyya, cewa qur'ani yana da zahiri yana da batin, duk qur'ani batini ne. Shi yasa shi al-batiniyya ba sa sallah, ba sa zakka, ba sa azumi, ba sa komai. Saboda shi a kala kala ce. Ka koma cikin al-Milal wan Nihal na Imam Shahristani, kaga nau'uka na shi'a. Su ne a ƙasar Suriya masu aza hannun hagu akan dama. Ba ahli sunna haka suke yi ba, to su ko haka suke yi. Da kuma shi al-batiniyya, ismailiyya al-batiniyya, da ita kuma ismailiyya al-batiniyya, da wacce ta ithna ashariya ta ƙasar Iran, duk kafirta juna suke yi. Amma kuma idan wani abu ya zo sai su haɗa kai. Kun gani? Da waɗanda suke ce a'a, Qur'ani yana da zahir yana da batin. Kun ga sun tasirantu da 'yan falsafa. Saboda shi Aflatun ya ce wannan duniyar da muke ciki jabu ce. Akwai wata duniya ta hakika tana can, a ina take ba mu sani ba. To daga da irin wannan abubuwan suka tasirantu, shi yasa kuma sai suka jefo wannan abin, su falasifa suka watsa ma 'yan shi'a, su ko 'yan shi'a suka watsa ma waɗansu sufaye. Sai sun ka zama to 'yan hakika, ai kuna kiran 'yan hakika, ko ku ji su ba? To hakikar wai su suka fahimci hakikanin Alkur'ani da sunna, mu kuma ba fahimci hakika ba. Shi yasa su ba sa sallah, ba sa zakka, kuma idan suka sha giya hakika ne halal ne, aljanna za a shiga, saboda sun fahimci hakikanin shari'a. Kai ba fahimci hakikanin shari'a ba. Da haka yan uwa, dole mu tashi mu yi karatu na ulumul ala da kuma al-aqaid wa tawarikhuha. Wannan shi zai sa duk irin waɗannan abubuwan idan suka zo mun san yadda za a tattauna. Al-aslu fil kalam al-haqiqa. In ka ce ba haqiqa ba ne, kawo dalili. Al-aslu fil awamiri al-wujub. Asli a umurni in ya zo wajibi yake nufi, sai in an samu qarina wanda za ta juyar da shi ya koma ba wajibi ba. Wa fi nawahi at-tahrim. Asalin haramci da an ce Allah ya hana abu, hani haramci, sai an samu dalilin da zai nuna hani ne na karhanci. Da wannan ne za mu iya tattauna da mutane. Tunda an ce wa aqimus salata, in ba mu da al-aslu fil awamir al-wujub, wani sai ce maka to ai wajibi sallah ba wajibi bace. Sai ce maka sai ka kawo dalilin da zai nuna ta koma wajibi, mandubi ce. Amma in an ka ɗauki al-aslu fil awamir al-wujub, shikenan. Al-aslu baqa'u al-am ala umumihi hatta ya'ti ko hatta ya'ti mukhassis. Asalin am in ya zo kullu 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 da sauran siya, to yana nan matsayin am din shi. In ka ce ba am na ba, sai ka kawo dalilin da zai nuna ba am ba ne. Don kakkai wasa da hankalin mutane ka ce akwai mukhassis, ina yake? Kuma ko ka zo da mukhassis, sai ya zama to mukhassisun sahihun. Ko haka nan ba ne? Wa aqimus salata, sai wani ce maka ai banda malamin su, shi ya doke mai sallah. To a ina aka doke mai sallah? Tunda da wannan aqimu ya shafi kowane musulmi. Waɗanda abubuwan duk cikin tattaunawa za ku ji su wata rana. Al'aslu baqa'u hukmin nassi al hatta ya'ti nasikh, sai nasikh ya zo. In ka ce wannan hukuncin an shafe shi, sai mu ce a'a, asali hukunci tabbace shi, amma in an samu dalili ingantacce da ce an shafe wannan, sai a yi da shi. Al'aslu bara'atu dhimma hatta yathbuta at-taklif. Asli bara'a, ma'ana ba a cewa ana bi na bashi, ko ba ka nan ba ne? Bashi ko na shari'a ko komi, ko wanda ba na shari'a ba. Yanzu mutum kawai ya zo ya ce ina bin ka bashi. A'a, asalin dan adam ba a bin shi bashi. Asalin dan adam ba a bin shi bashi sai in an samu dalili. Kuma asali ba a cewa an ɗora maka ibada sai an kawo dalilin da ya nuna wannan ibadar gata ga dalilin da ya sa ce a yi ta. Da haka ne zaka tsere ma duk wata ibada wadda Alqur'ani bai san da ita ba, sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ta san da ita ba.
Sai mutum ya zo ya ce maka a'a, ai an dora maka kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Sai ka ce to na ji, kawo dalili. Shin a ina ne Allah faɗi haka? Ko a ina ne hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ibada an dora mini ita? In babu kuma wannan kai ne kake son ka bautar da ni, ko an bautar da kai, kai baka sani ba kana son ka bautar da ni. Ba zai yiwu in karɓi wannan. Allah ya kyauta. To da haka waɗannan al'usul suna da amfani a karantar da mutum su, saboda lokacin da zai tattauna da mutane, musamman in ka san su, ba za a yi wasa da hankalinka ba. Kalima ta annas tana nufin mi? Mutane. Sai Allah ce allazina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Annas, mutane. Sai malamai su maka a mutum guda ake nufi. To yayan ce ba mutum guda ake nufi, kana iya cewa a'a, ko ba haka ba? Kai da kanka a fitrarka baka yadda annasu ayi takhsisin sa babu dalili. Kaga baka yadda ba, baka san ka'idar ba, amma an ce maka annasu mutum guda ake nufi, sai ka ce a ba haka nan ba ne. Amma idan aka koma Allah ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u Ridwan Allah wallahu dhu fadlin azim innama dhalikum ash-shaytanu, bai ce innama ulaikum ash-shayatin ba, zalika kuma na mutum guda ne. Shikenan, kaga ta fahimci me ake so a ci. Allah ya taimake mu. Baiti na 19 ya ce wal aslu fi miyahi na tahara wal ardi wal thiyabi wal hijara. Wal aslu, asali, fi miyahina, a cikin ruwanmu, jam'i ne na alma'u, sai a ce almiyahu, ko a ce al'amwahu, jam'in ruwa. Wannan amwahu baka san shi ba, amma miyahu dai kana jin shi, ba ba haka ba? Akwai miyah, akwai amwa. Amwahu jam'i ne na ruwa. Mahmud Ghunaym, ɗaya daga cikin shu'ara na ƙasar Misra wanda ya karatu a Darul Ulum, ya kawo wannan jam'in a cikin kasidarsa. Jiya ma na ji malam ya ɗan tsakaro muna daga cikin waɗannan baitutukan. Yake cewa man wahada al-araba hatta sara watirahum idha ra'a walad al-mawturi akhahu wa kayfa kanu yadan fil harbi wahidatan man khadaha ba'a dunyahu bi ukhrahu wa kayfa sasa ru'atul ibli mamlakatan ma sasaha qaisarun min qablu aw shahu wa kayfa kana lahum ilmun wa falsafatun wa kayfa kanat lahum sufunun wa amwahu. Ko ba haka ba? To da haka ɗaliban ilimi ina kira musamman, akwai wani littafi da za a same shi da gaggawa, sunansa al-mu'jamul Wasit. Kai ƙoƙari ka same shi, saboda ma'ajim suna da yawa. To shi mu'jamul Wasit ya hada maganganun magabata da kuma maganganun malaman zamani na luga. Shi yasa nace ka neme shi. In ka same shi, duk wata kalima baƙuwar kalima a gurguje sai ka bincike ta, ka gani ko za ka samu ma'anarta. An gane ko? Malami shine asali, amma wani lokacin malam baya kusa, ka kira ta waya ko kila kuma ba za ka sami malam ba saboda uzura sun yawa. Amma in ka san abwab, sai ka diba, sai ka ga kalimar ga asalinta. Kana zuwa wajen jam'i sai ka ga wannan kalima tana da jam'i biyu, wannan tana da jam'i uku. Akwai kalimar da zaka iske tana da jam'i sun kai 10. Shikenan. Ban san ko ana fahimta ta ba. Mu'jamul Wasit dama guda uku ne: akwai mu'jamul wajiz, akwai mu'jamul Wasit, akwai mu'jamul kabir. To al Wasit din ya fi dacewa da ɗalibi, saboda shi wancan kabir kin galibi an yi shi ne ya shafi kamar manya-manyan malamai, tunda irin waɗannan kalmomin da ake nema cikin shi galibi sai babban malami. Amma dai ba zan hana ka saya ba, tunda ina fatan ka zan babban malami. Amma shi wasitikin saboda ya fi sauƙin ɗauka, mujalladi ɗaya ne galibi, kuma za ka iya amfanuwa da shi da gaugawa wajen neman kalima. Kuma in ka zo daga cikin mazaya ɗinsa akwai abwabul af'al. Kun san munan larabci da muke yi, abwabul af'alu sitta, as-sitta, fi'ili mujarrad babi shida yake da su a ilmu sarf. Akwai fa'ala yaf'alu, kamar fataha yaftahu. Akwai fa'ala yaf'ilu, daraba yadribu. An gane ko? Akwai fa'ala yaf'ulu, kataba yaktubu. An gane ko? Sannan akwai fa'ala yaf'ilu, A'a, fa'ila yaf'ilu, fa'ila yaf'ilu. Tau, hasiba yahsibu. Akwai yahsabu, akwai yahsibu. Masu karatun Warshi aran ma suka ce yahsibu akwai shi, ko ba haka ba? Sannan akwai fa'ula yaf'ulu, mithlu karuma yakrumu. To waɗanga abuwa bikin hatta da malaman luga ba kowa yake dabtakin su ba. An gane ko? Kuma akwai fa'ila yaf'alu, shi abba mu kawo ba. Fariha yafrahu, shi ne wanda ban kawo cikin na shida. To waɗannan abuwabul af'al yana da kyau ka san su. Dalili kuma wajen faɗa tun asalin lugha haka suke. Abu na biyu, wani lokacin wasali zai iya canzawa kuma ma'ana ta canza. In ma'ana ba ta canzawa da sauƙi ma, amma idan ma'ana za ta canza, kaga an samu matsala. To waɗannan abwabul af'alu sitta galibi cikin wannan Mu'jamul Wasit sai kuga sun yi layi. Don zan baka sirri ne, amma ba sirri irin na malaman tsibbu ba. An gane ko? Wanga sirri ne na karatu wanda ake yi gaban kowa. Duk in kaga an kawo fi'ili mai harafi uku, zaka ga an ɗan ja wani layi can gaba, wani ɗan layi, wani ɗan tire. Tunda shi kanshi layin da ake cewa layi, English ne, ba Hausa ba ce. Line ne, line, online. To in kaga an ja wannan layin sai aka yi kasra, aka je aka yi ɗan wani ɗan layi ƙasa ƙarami, to yana nuna fi'ili mudari'i kasra ne yake ɗauke da shi. In kaga an yi fatha, kenan fi'ilinsa mudari'i fatha yake ɗauke da shi. In kaga an yi damma, kenan fi'ilinsa mudari'i mi damma yake ɗauke da shi. To in kaga an yi fatha da kasra, kenan biyu yake ɗauka. In kaga an yi fataha da kasra da damma, kenan fi'ilin uku yake ɗauka. Wannan na baka shi ne cikin sauƙi, saboda da yawa waɗansu idan ɗalibin ilimi ya kaji wani ya ce innal hamdalillah nahmuduhu, ko ba ka nan ba ne? Hamida yahmadu ake cewa, ba a ce yahmudu. Wani da ya ji ka ce nahmuduhu, ce ka suna cewa sun yi karatu amma jahilai ne. To kaga cikin Mu'jamul Wasit in kana kallon wannan zaka ƙetare wannan kuskure. Allah ya taimake mu. To almuhimmu, wal aslu fi miyahina at-tahara wal ardi wath thiyabi wal hijara. Asali a sutura, an gane, a ruwa tsarki ne da su. In ka ce ruwan nan ba su da tsarki, sai mi? Sai ka kawo dalili. Abinda sa ake cewa asali, saboda in ka kawo sabanin asali za a tambaye ka dalili. Yanzu wanda ya ce asalin ruwa ba sa da tsarki, kun gami kenan shi inda ka'idar shi za a aiki da ita, kenan kafin mu ce waɗannan ruwa suna da tsarki sai mun kawo dalili. Amma in muka ce asalin ruwa tsarki ne da su, to kaga kenan shi idan ya ce waɗannan ruwan ba su da tsarki sai mu ce sai ya kawo mi dalili. Wal ardi, haka ƙasa. Allah ya ce mu yi amfani da ruwa wajen gusar da najasa. Allah ya ce mu yi amfani da ƙasa mu yi taimama. Wasiyabi, haka sutura. Asalin sutura tsarki ne da ita, ko ba haka ba? Ba ka zuwa ɗakin kaka ce a'a, duk kayan nan nawa ba su da tsarki. A'a, asalin su suna da tsarki. In ka ce wannan bai da tsarki sai ka kawo dalili. Wal hijara, da kuma duwatsu. Wannan duk yana nuna maka saboda ku duba ababen da ɗan adam yake da buƙata da su, Allah ya yi su ne masu tsarki. Ƙasa, duk inda ka je zaka sami ƙasa, ruwa zaka samu ruwa, ko ba ka da ba ne? Dutsi zaka samu dutsi, da su ne ake taimama da alwala da wanka. To idan aka ce waɗannan ba su da tsarki, ai rayuwa za ta yi muna wahala. Allah ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Sannan kuma dutsi gashi nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi na Bukhari na Abdullah bin Mas'ud, lokacin da ya je abin nan, da ya je ce ya nemi masa abin nan, ya ce fa akhadha al-hajarain wa alqa ar-rawtha wa qala hadha riksun. Ka gani, idan ba a samu ruwa ba, mutum zai yi qada'ul haja, sai ya amfani da dutse. An gane ko? To kaga wannan ya nuna yana da tsarki. A garin Damagaram mun gabatar da karatu a wani masallaci, na ganin unguwar Tawalala ake cewa. Mun yi wato al-maqasid shar'iyya, ilmul maqasid shar'iyya wa alaqatuhu bil ma, ilmin maqasid shari'a da alaƙarsa da ruwa, shi muka yi karatu a kansa. Wanda kuma mun yi bayanai wanda duk yake so zai koma cikin wannan muhadara da aka yi. Da yawan mu abin da muke ɗauka shi ruwa alaƙarsa da fiƙihu ne, tunda Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Amma idan aka koma cikin tafsirul Qur'an bil Qur'an, akwai ƙa'idodin da za a aiki da su. Ruwa suna buƙatar karatu na musamman a tafsiri, sannan a dawo a aƙida a yi maganar ruwa, tunda Ita aqida sunanta al-fiqhul akbar. Imam Abu Hanifa ne da littafi al-fiqhul akbar. To ya ruwa suke a alqur'anance? Saukar da ruwa, Allah ya bayanin yadda ake kafin meteo ta zo. Alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yu'allifu baina thumma yaj'aluhu rukama wa huwa alladhi yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmati hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit. Kaga ya faɗi yadda ake hahhadawa kafin ma meteo ta zo. Sannan ya faɗi yaya ruwan mi yake sawa girgijen ba zai sauko ba sai an samu mi, sai an samu nau'i na iska daban-daban. Ya ce wa arsalnar riyaha lawaqiha, sai an samu iska da wani nau'i da wani nau'i na iska in suka haɗu sannan su ba da mi, sannan su ba da ruwa. Wannan iskan guda biyu da ake suna ba da ruwa, wato akwai oxygen akwai hydrogen. Kahin su gano su, ashe Allah subhanahu wataala ya bayanin riyaha lawaqiha. Ka gani? To amma saboda wani lokacin mun jahilci fahimtar nassi, da an faɗi yan meteo sai a ce waɗannan kafirai ne, tsafi ne suke yi, tsafi ne suke yi. Wannan duk ba hujja ba ne. Ruwa suna da alaka da aqida ta fuskar mi, ta fuskar Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilul ghaith. Yanzu kuma meteo za su ce za a yi ruwa kuma a yi ruwa. To kafirci ne ko Allah ne ya faɗi magana wadda ta saba? Tunda ya zo cikin khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilul ghaith. Ya za mu yi? A gani? A'a, da ya ce Allah kaɗai san lokacin da za a saukar da ruwa, su waɗannan ba sun san lokacin da za a saukar da ruwa ba ne. Su da kansu suna cewa prevision. Dama prevision kin nan kalima biyu ce aka haɗa.